Ya ce a'a, tsoho ya tsuha, tsohuwa ta tsuha, kai ko ƙarfinka ya kawo, tsaya ka kula da su, ka yi musu wanki, ka ba su abinci, su aike ka ka je, ka saurari maganansu, ka tausaya musu, ba su da lafiya ka kai su likita, in suna cikin lafiya ka zo ka gaishe su, kana musu da'a, su aike ka nan, ka amsa musu kaya, kana girmama su, kana mutunta su. Kenan tsarin addinin Musulunci ya fi tsarin Turawa, domin tsarin addini yana mutunta human right, akwai abin da ake ce ma 'yancin ɗan adam. Abin da addini yake ba shi muhimmanci ga 'yancin ɗan adam ya fi wanda Turawa suke ba addinin Musulunci girma ga 'yancin ɗan adam. Musulunci ya girmama ɗiya mace tun wani zamani wanda ake bizne mata, ake kashe mata. A da mata ba su da gado, sai da Ƙur'ani ya zo ya ce a ba mata gado. A da mata gaba ɗaya in mai gida ya bar duniya ya rasu, in mai gado ɗa zai gado, sai ya gada dukiya, sai ya gada mata. Sai mutum ya ɗora zama da kishiyar uwa ta yana kwana da ita, matar uba ne. Da Musulunci ya zo ya ce bai yadda ba, da mahaifiya da kishiyar uwa dukkansu uwayenka ne. Babu shakka ku gode ma addinin Musulunci. Yanzu in kuka je Turai za ku ga makoci da makoci babu zauna a yi hira, babu in an yi mutuwa a zo a jajanta ma juna, sai dai makoci kawai in ya gamu da ɗan uwa sai ya ce mai hai, shi kuma sai ya ce hai, ko kuma hello, shi kuma hello, ko kuma morning, shi kuma morning, kamar saba saba, kenan sababen banjo kawai. Ba wani a yi safiya a musafiya, a gaisa, a tambayi labarin juna, a girmama juna, a kama ma mutum, babu wannan. Don haka ga ma'aiki na rayuwa ba cikin daula ba, gashi yana rayuwa ba cikin ni'ima ba da samun dukiya, amma tare da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana kwatanta ma Sayyidina Umar cewa duniya kurkukun mummuni ce, amma kamar aljanna ce ga kahiri, don bai da doka ya sha giya. Kahiri ba a cewa kai ya sha giya, musulmi an ka ce kai ya sha giya. Kahiri ba a cewa kai ya zina, musulmi an ka ce kai ya zina. Kahiri ba a cewa kai ya sata, musulmi an ka ce kai ya sata. Kahiri ba a ce mai kakkai ƙarya, musulmi an ka ce kai ya ƙarya. Me yasa? Saboda Allah na ganin girman musulmi, shi yasa ya ce mai kakkai kaza, kakkai kaza, kakka aikata kaza. Saboda wannan dalili da kuma hikima. Baya ga haka, wannan ya nuna ma'aiki na rayuwa a cikin wata rayuwa wadda take ba ta haya life, bai damu da wani jin daɗi ko wani abu irin wannan. Wannan shi yasa da aka dawo yaƙin Badar, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo suka kawo mai buƙata, suna son ya ɗebo dukiya cikin baitulmali da aka dawo daga wurin yaƙi ya kawo masu. Kamar yadda wasu daga cikinku duka kina aure da mutum, amma abin da kike so ya ta ya ɗebo dukiyar gwamnati, ke dai ya sai miki zinari, ya kai ki Makka, ya kai ki aikin haji, ya tanada miki gado, ya kawo miki kaya masu tsada, ki sa tuhahi, ki ci nama, ki sha kayan daɗi. Babu ruwanki ina ya samu, babu ruwanki halaliya ne, ba ruwanki haramiya ne, alhali yana ciyar da ku da bala'i, kuma ke ki tura shi. Alhali a addinin Musulunci ko abincin gida in bai zama halal ba, sallah ba ta karbuwa, azumi bai karbuwa, haji bai karbuwa, sallar banza ake in dai abincin ku ba abincin ƙwarai ba ne. Saboda haka ma'aiki mata sun taru suna neman a ɗebo musu dukiyar Musulunci ta yaƙi a kawo. Manzon Allah ya ji nauyin abin, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yana tunani ya zai ɗauka dukiyar masallaci, ya ɗauka dukiyar jihadi, ya ɗauka dukiyar abin nan Musulunci ya ba iyali, ina sauran jama'a. Yana cikin haka sai Allah ya aiko mai da saƙon ayoyin Ƙur'ani, kamar yadda Allah rama yanzu zai karanta su ɗaya bayan ɗaya. A cikin haka sai ma'aiki ya kira su ya ce, to kun gani, kowace ta je ɗakinta, akwai wani saƙo da aka aiko. Ya fara ɗakin Aisha radiyallahu anha, Ya ce, ya Aisha, ku yi mini magana kina buƙatar in ɗebo wani abu na baitulmali don ku ji daɗin rayuwa. To ga Allah ya aiku saƙo. Ya ce zamana da mace wadda duniya ɗaya ta sa gaba, addini bai dame ta ba, akwai matsala. Don haka ya ce in ba ku zaɓi, ko dai ki zaɓi Allah da manzon Allah da ranar alƙiyama ki biɗi yadda Allah mu zauna tare, ko kuma ki zaɓi duniya, ki zaɓi ƙawar duniya, in ba ki takarda in sake ki, ki ta zuwa harkar duniya don duniya ta dame ki, ki biɗi mijin da zai zauna da ke ya koya miki duniya kawai, tun da duniya ɗaya kisa gaba. Wannan saƙo ya gaya ma Aisha ta je ta nemi shawarar iyayenta kafin ta ba shi amsa. Aisha ta karɓa mai da cewa zaɓen Allah da manzon Allah da ranar ƙiyama gidan lahira za a auna mata shi da zaɓen duniya da ƙawar duniya. Ta ce ba ta neman izinin kowa a gidansu. Magana Allah, ta zaɓi Allah, ta zaɓi manzon Allah, ta zaɓi gidan lahira, ta zaɓi addinin musulunci, ta bar duniya da ƙawar duniya ko da za ta mutu da talauci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga ɗakin mata ta biyu, ya ce ga saƙon Allah, Allah ya ce Hafsat sai ki zaɓi ɗayan biyu, ko ki zaɓi Allah, ki zaɓi manzon Allah, ki zaɓi gidan lahira, ko ki zaɓi duniya, ki zaɓi ƙawar duniya, ki zaɓi al'adu. Wannan kuma in ki zaɓi duniya da ƙawar duniya, ni ko Allah ya ɗauke ni manzon Allah bai yiwa zama mu yayi, in sake ki in rabu da ke don a zauna lafiya. Da samun wannan saƙo, Hafsat ta ba da amsa cewa ba ta shawartar iyayenta, ta zaɓi Allah, ta zaɓi manzon Allah, ta zaɓi gidan lahira, ta bar duniya da ƙawar duniya. Dukkan matan sahabbai ɗaya bayan ɗaya, kowace sai da ta bar duniya ta zaɓi Allah, ta zaɓi manzon Allah, ta zaɓi gidan lahira. To shi yasa sai Allah ya fara magana da su ɗaya bayan ɗaya a cikin suratu Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Na'am. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, yanzu saƙo daga Allah. Na ji abin da matanka ke roƙo a wurinka, suna son su samu katifu, mantala da kayan jin daɗi a cikin ɗaki, a sa musu kilmatizem. To ka gaya musu, ka gaya musu in kuntunna turidinal hayatar duniya wa zinataha, har dai in duniya da ƙawar duniya matan annabi ita ta hidamuwarku ba addini ba. Ke yi aure don ki kuɗi ba don ki biɗi yadda Allah ba. Aure ibada ne, amma ke yi auren wai don ɗaya ki samu kuɗi ba don ki samu aljanna ba, ba don ki samu yadda Allah ba. To fata alaina ku zo, bai yiwa kina auren annabi kuma addini bai dame ki ba, bai yiwa. Dole ne wada annabi yake iyali ne, wada yake son musulunci iyali ne su so musulunci. In ba ku son musulunci fata alaina ku zo, umatti ukunna, in ji yadda ku daɗi, wa usarrihukunna sarahan jamila. Abinda zai biyo baya sai in sake ku saki mai kyau, don yi muku kyauta kamar yadda addinin musulunci ya tsara ma mace in mai gidanta zai sake ta, ko ita addalaihi ko shi addalaihi, babu ruwan Allah. Matuƙar dai za a sake mace ta maishe ta bajaura, bayan an ɗauke ta daga uwayenta ta yi aure, ko da gidan uwayenta za ta koma, yanzu za ta koma cikin matsala, ta saba da hidimar miji, yanzu kuma babu miji. Da iyayenta sun yi mata aure, sun yahi al'amarinta, yanzu ta koma bajaura, ta koma gwauruwa, ta zama boya Allah, ta zama kamar mareniya, ba ta da inda za ta samu na sabulu, ba ta da inda za ta samu abin da za ta ɗan gyara jikinta. Ya za ta zauna kafin ta gama gwauranci har wani miji ya aure ta, wa zai kula da ita? Sai Allah ya sanya ƙa'ida.
Allah ya ce tun da haka ne za ta rayu, Allah bai son ɗiya mace ta rayu cikin wannan rayuwa, baƙar rayuwa, rayuwar wahala. Kafin ta gama idda, mijin da zai sake ta lalle shi ɗan ɗauko wani abu ya mata kyauta, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Baƙara. Allah yana cewa
فمتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف.
Na farko, Allah ya sa ƙa'ida kamar guda biyar. Ƙa'ida na farko, ya ayyuhal ladhina amanu, a ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Na biyu, wa ahsul idda. Na uku, wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Wa matti'uhunna shine na biyar. Wani wuri sai ya ce abin nan ya ku abin nan masu ya kai annabi, i da saƙo ga iyalinka, amma dokan ta shafe ka. In lalura ta sa za a sake ɗiya mace, to ku yi ƙoƙari ku sake su alhali da idda su. Ma'ana ba a sakin ɗiya mace sai ta yi haila, ko mi ɓacin ran da ta yi, ko ta ɓata ma mutum rai ba zai sake ta ba. Sai dai ka yi haƙuri sai ta yi jinin nan na al'ada, ta yi wanka, baka sadu da ita ba, sannan ka sake ta. Saboda sakin da za ka yi mata za ta yi haila uku kenan. Amma in mace ba ta yi haila ba, don ɗaya ta ɓata maka rai, ɗaya ka rubuta takarda ka sake ta, to ka jawo mata matsala don haila huɗu za ta yi. Sai ta yi haila tukuna ta banza na farko kenan, sannan ta koma ta yi haila uku. Walladhina wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, sai ta dawo ta yi tsalki kuma guda uku. Kaga wancan ka ƙara mata azaba. Don haka aka ce a bari sai ta yi haila ta ƙare, shine fatalliquhunna liiddatihinna. Wallahi mata, in ba ku taimaka ma musulunci ba, ba ku yi ma Allah adalci ba. An so a ci mutuncinku a duniya, Allah ya aiko Ƙur'ani ya ce bai yadda ba. A da mata kamar banza suke koda cikin Nijar ko a cikin Najeriya, sai da aka kama wa'azi aka gane ɗiya mace tana da girma. Hatta wannan hijabi da kuka ga musulunci ya ce ku dinga sawa, ba an ce ku sa hijabin ba ne don musulunci ya ƙuntata muku. Ɗa namiji da zai aure ki bai son jikinki ya zama ya bushe yana da kaushi-kaushi kamar fatar jikin jaki. Abinda musulunci ya sani, ɗa namiji na son, ana son jikin ɗiya mace ya zama kamar jikin maciji. Jikin maciji babu ƙuraje-ƙuraje, jikin maciji babu garje-garje, jikin maciji babu abin nan sulɓi garai, akwai sanyi. To Allah ya sani jikin mutum, shi yasa ko likita mutum ya tafi ba a yi mai allura inda yake buɗe ko yaushe kamar ga hannu a nan, saboda kullum da ƙura da hazo da buda tana ɓata jiki. Amma inda sutura take rufewa ko yaushe, kamar baya, kamar kamfali a nan, nan na likita ke cewa a kware mai shi allura, don nan ya fi lafiya, ya fi kyau, fatar ta fi laushi, ta fi tsafta. Shi yasa musulunci ya ce ku sa hijabi. Wannan hijabin ya rufe jikinki gaba ɗaya, ko ina jikinki kenan bai haɗuwa da ƙura, bai haɗuwa da buda, bai haɗuwa da hazo, bai haɗuwa da matsala. Rana ba ta duka ta ya ƙeƙe ya yi wani abu na daban. Shi amfanin hijabi. Amfanin hijabi na biyu, musulunci ya ce ku sanya shi domin ki kare kanki. Ko ina kike cikin duniya, in an ganki cikin hijabi, ko baki da kuɗin mota za a mutunta ki. In baki san kowa ba za a kai ki gidan liman, za a kai ki inda matan aure, 'yan tasha ba su yi miki magana banza, ba a wulaƙanta ki, za a ɗauke ki malama. Saɓanin a ce ke zo da ɗan siket ɗinki nan haka, da ɗan heto kawai, babu sutura ƙwarai. In ki tai garin musulmi, musulmi bai saurin kama ki ya taimaka, don ɗauka ya kai kila kirista ce.
Domin Kiristoci su ma suna sa wannan ɗan siket. Wani lokaci kuma karuwai na cikin duniya da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo suna sa irin waɗannan tuwahi, amma ba a taɓa samun hijabi ba face wannan ta zama ta yi kama da Saudiya, ta yi kama da 'yan Madina, ta yi kama da 'yan Makka, ta yi kama da 'yan Jidda. Don haka za a ji kunyata, za a ɗauke ta da mutunci. In kina son ki yi aure, in wani na son ya aure, in ya ga kina sa sutura musulunci, zai yi shawar ya aure ki. Saɓani ya ga kin zauna da ɗan siket haka babu tuwahin ƙwarai, abinda zai ɗauka matan gari ne, matan tasha ne, 'yan lakwat laina, ai ba san Allah ba, ai ba san addini ba. Saboda haka musulunci ya samu ku doka ba don ya walakanta ku ba. Kuma ƙarshe, wa kana Allahu gafurar rahima, Ubangiji ya zama mai gafara, Ubangiji kuma ya zama mai rahama. Yanzu Allah ya sa doka ba a sakin ɗiya mace sai an ba ta ‘yan kaya, a sai mata kayan shahi, a sai mata kayan wanka, a ɗan ba ta ‘yan kuɗin kashi. Na.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Na. To, hatta al'an dai. Aya da Allah yake magana a kai, in an rabu da ɗiya mace ana son a yi mata kyautar bankwana, a ɗan samu ɗan wani abu na alheri a bata. Wannan shine abin da musulunci ya tsara. Saboda haka ya ku mata, ya ku ‘yan mata, ku gode ma Allah, ku gode ma Allah da aka yi ku musulmai. Ku diba turawa yanzu akwai mace da kare ta ka aure, kare, kare an mijinta. In ta taho kawai ta yi kwance ta jawo al'aurar kare ya ɗora shafa al'aurata. In za ta aihuwa ta aihi kamar ƙadangare ko ta aihi wani abu haka mara kyau. Amma ku ga kunan Allah ya tsara muku rayuwa, Allah ya mutunta ku, Allah ya girmama ku. Kuma ‘ya'yan da ke haifa in kina da miji, ke ma kina son uwayenki su ga ‘ya'yan da ke haifa. In ba ki da miji ba ki son iyaye su ga ke aihu. Kuma in budurwa kike kina biɗan maza, ke ɓata darajar kanki, ke da Allah ya samu ƙangi, ya samu doka, in ana son ki da aure sai an tambayi iyayenki. In an yadda kuma za a yi auren sai an zauna, sai an kira liwali, sai an kira shaidanni, sai an baki wasu 'yan kuɗi don dai a gwada ma miji ke ba banza ba ne. Duk a tara unguwa gaba ɗai, auren Atika da Ahmad, auren Aisha da Aminu, duk gari liman ya taru, mai gari ya taru, a yi addu'a ana ta murna. Amma kawai duk wagga doka da girman da Allah ya baki zama ɗaya ke zo ke karya ta. Mutum kawai ɗan iska kawai to ya baki ‘yar jika guda ko ya baki jika biyu, wani ma ko $100 bai baki. Ya zo ya sadu da ke, ƙarshe ki samu juna biyu, a bar uwayenki da wahala, sai da akuya, sai da tunkiya, sai da rago, a te a likita a cire wannan ciki, cikin gari a yi ta ɓacinki, shegiyar gora, ga ta nan ta yi cikin banza, makaranta a kore ki, makaranta ki yi hasara, abubuwa rayuwa ga sunan. Kuma wahala kayan cikin nan duka naki ne. Inda kina da aure, to Allah ya ɗora ma miji a kai ki likita, a auna cikin nan, a baki abincin da zai gina jikinki, a in za ki aihuwa a kai ki likita a kula da ke, in ke aihu a baki tuwahin aihuwa, a yi miki kyauta, saboda ke yi aure, ke aihu ta hanyar aure. Saboda haka ya ku mata sai ku gode ma Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kai annabi, matan nan naka ka gaya musu, in dai duniya ce da ƙawar duniya to a sake su, zaman bai, amma dai wa matti ohunna, ka yi musu kyauta ta bankwana ta rabuwa, sannan a ƙarshe ka yi musu, ka rabu da su saki mai kyau. Kun ga wani abu da Allah ya taimake ku da shi. Musulunci ya haramta namiji ya ɗora cin amanarki, ya aje ki ya koma Abijan, shekara ɗaya bai dawo ba, shekara 2, shekara 3, musulunci bai yadda ba. In zai na Abijan to ya tai da ke.
Ko kuma ya samu lokaci ya dinga dawowa don ɗaya ya ɗebe miki kewa. Kuma aka ce ba a yadda ki yi wahala mai yawa ba, ba a yadda ki ɗau kaya ba, ba a yadda ki aikin da zai baki wahala ba. Aka ce mijinki duk ya ɗauke miki irin wannan. Ba a wanda ya muku wannan in ba subhanahu wa ta'ala. Wanda ya kamata ku yi tunani, Turawa da suke cewa suna taimakon ku, ƙungiyar mata, ƙungiyar kaza, ba komi ba ne, yaudara ne. Addinin Musulunci ya yi ƙungiyar mata tun kafin a yi Bature. Ya jidda haƙƙi, ya tsare muku mutuncinku da kuma yadda ya kamata ku rayu. Yaudara ce a dawo a ce wai Musulunci ya yaudare ki, ya hana ki hijabi, ya sa ki cikin zafi, ya takura miki, a kawo miki wani conversion, a yi kaza, a yi kaza. Kamata ku gode ma Allah da wannan ni'imatul Islam, ni'imar addini da Allah ya yi maku. Shi yasa Allah ya sake ce ma Annabi, wa in kuntunna
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntunna turidina alhayata ad-dunya, turidina Allah wa rasulahu wa daral akhirah. In ko kun hi zaɓen Allah, kun fi zaɓen manzon Allah, kun fi zaɓen gidan lahira, lahira Allah ya sa ku aljanna, to Allah na muku godiya. Fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Haƙiƙa Allah ya yi ma duk mai kyautatawa cikin ku, Allah ya mata alƙawali zai yi mata masaukin ƙwarai a gidan aljanna, saɓanin karuwa, saɓanin wadda ba ta da aure fasika. Za a tarbe ki, Allah ya ware darajarki a cikin aljanna. Matan hurul in ma da ake magana, ke ce babba a kansu, ke ce jagorancinsu. ‘Yan matan nan na aljanna ba su hiki kyau ba, ba su hiki galihu ba, bal innama ke hi su gatanci ga Allah. Domin ke zo duniya ke yi ibada, ke yi aure, ke yi addini. Don asalin aure ibada ne, ba ana aure don a yi kuɗi ba. In Allah ya ba da kuɗi kuma alhamdulillah. Ba ana aure don jin daɗi kawai ba, in Allah ya sa an ji daɗi alhamdulillah. Amma ana aure saboda annikaha sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ce, wanda ya kyamaci sunnata bai tare da ni, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani hadisi kuma ya ce ya ma'asharal shabab man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastadi fa alaihi bisaw fa innahu lahu wija. Annabi ya ce ya ku taron matasa, wanda Allah ya hore ma ya samu ikon ba a yi aure to ya yi aure, wanda bai samu hali ba ya dinga gamawa da azumi, don azumi da daƙa ne yana rage ma ɗiya mace da ɗa namiji shawa. Ko mace na da namiji ta yi azumi ran nan ta fi buƙatar ta huta kawai, ba ta da wani doguwan shawa kuma ga ɗa namiji. Wannan yana ragewa har lokacin da mutum ya aure, kamar yadda Allah ya ce falyasta'fifil ladina la yajiduna
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku matasa ‘yan mata, ya ku matasa samaruka, ya ku gauraye, ya wanda Allah bai bashi ni'ima aure ba. Allah yana magana a cikin Alƙur'ani ya ce waliyasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, wanda bai samu daman aure ba, namiji ko mace, budurwa ko bajaura ko baba ne ko yaya, Allah ya ce to ta yi hankuri ko kuma ka yi hankuri. Mutum ya ɗan daure ya hankuri ya jira lokacin auren shi, kada mutum ya ɗauki hanyar banza. Hatta ya guniyahumullahu min fadli, har Allah ya kai ki ga lokacin da za ki aure, ki samu jin daɗi kuma ki samu halaliya, kuma Allah ya maki albarka. Hakanan ‘ya'ya maza, kowa Allah ya ce ya hankuri. Bajaura ki yi haƙuri har ki samu miji, budurwa ki yi haƙuri har ki samu miji, samari shi ya haƙuri har ya samu aure, hakanan bajauri shi ya haƙuri shi ma goro har ya samu lokacin da ya aure. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da su, kuma sun zaɓi lahira, sun zaɓi Allah da manzan Allah da gidan lahira. Daga wannan sai darajar su ta canza. Da in ana magana da matan Annabi ba a magana da su. Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka gaya wa matanka kaza.
Ya annabi, gaya ma matanka kaza, ya annabi, gaya ma matanka kaza. Amma lokacin da matan suka ce su fa duniya bata sha musu kai ba, sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzan Allah, sun zaɓi gidan lahira. Sai Allah ya dinga magana da su direct, kenan darajar su yanzu ta ɗaukaka. Sai Allah ya ce ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
To kuma ana son ɗiya mace ta diba waye mijinta. Mijinki shi an limamin juma'a na ahli sunna. A matsayin mijinki na limamin juma'a na ahli sunna, in an ganki wurin buki kina rawa, ba a ganki da suturar musulunci ba, za ki sa a zagi liman, za ki sa a zagi addini, sai a ce matan liman ce, amma jiwa da take. Ya kamata ki san gidanku ya samu daraja, ba irin sauran gidan aboki yake ba, don ba ta auren babban mutum irin mijinki. Yana yiwa mijinki Alaramma ne, ya kamata ki san gidanku ake hidiman ƙur'ani, bai kamata gidanku a samu shiririta a ciki ba. Yana yiwa mijinki malami ne mai wa'azi ko mai tafsiri, ya kamata ki kare martaba addini don wasu mutane su yi koyi da gidanku. Ke kuma don kada ki zama irin mata annabi Nuhu, kar ki zama irin mata annabi Lutu, waɗanda Allah ya ɗebe musu albarka tare da kuma mijinsu annabin Allah ne. Yana yiwa mijinki ɗan agaji na, su suke tsara hilin wa'azi. Bai kamata a ce ai mata ɗan agajiwa ne, maƙiya Allah suna jin takaicin 'yan agaji, ke kuma ga ki kina shiga cikinsu ana mai zagon ƙasa. Ya kamata ki kama kanki don gidanku gidan addini na. Yana yiwa mijinki shugaban ƙungiya ne, yana yiwa mijinki ladanin juma'a, yana yiwa mijinki wani dai mai ƙoƙari ne ahli sunna mai son addini. Ya kamata ku tuha ma kanku asiri, saboda 'yan bid'a kada su yi dariya ku, ai ga matar shi nan ya ce addini ya kai, amma ga matar shi nan tana cikin matsala. Don haka duk wannan akwai buƙatar ku yi haka. Shi yasa Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i in taq man ya'tina min kunna bi fahishatin mubayyina. Ɗaya daga cikin ku duk wadda tunda kun yi alƙawali da annabin Allah, to wadda duk an ka same ta ta zo da alfasha bayyananna na hawul adatu jahiliya, ta ɓangaren al'adodin jahiliya. Nan hajiya, musulunci bai hana ki ta ganin uwaye ba. Musulunci ya yarda ki ta lakol, ki yo karatu, ki ta islamiyya, ki ta asibiti likita ya ga lafiyarki. Hajiya, in akwai kuɗi an yadda ki sa zinari a cikin gida, an yadda ki ɗebe hijabi cikin gida, ki sa ƙananan kaya don ki sha iska. Daga ke sai mijinki, babu laifi. Amma in za ki fita ki tafi waje, ana buƙatar ki shiga suturar musulunci domin ki samu albarka addinin Allah. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadda ta karya wannan alƙawali, wani ya je ustazina yana biɗar ki aure, ya gaya miki ni ahli sunna ne, kina so na, ke ce kina so ne. Mu a matsayinmu na ahli sunna ba ma al'adun gari mara kyau, kuma ana zuwa islamiyya, ke ce duke yadda ya zama alƙawali, kamar yadda matan manzon Allah suke alƙawali da shi sallallahu alaihi wasallam. Kada bayan an ɗaura aure an kawo ki, ba a hana a ki ta ganin aihuwa ba, amma a shiga cikin masu buki ana rawa, ana kiɗe-kiɗe, ana bushe-bushe, to dama kin yi alƙawali tun farko. In ki karya wannan alƙawali, Allah zai wulaƙanta ki. Shine ma'anan man ya'tina min kunna bi fahishatin mubayyina yudha'afu lahal azab. Allah zai ninka mata azaba. Menene? Di'ifain, ninkin azaba biyu. Yana yiwa ta dalilin kuna aure da annabin Allah, babban magana kenan. Na biyu kuma ga alkawarin da kuka yi da shi kun saba. Yana yiwa ke kuma azaban biyu saboda dalilin karya alkawali da kuma dalilin karya umarnin na asali. Wallahu a'lam. Wa kana zalika ala Allah yasira. Allah shi wa mutum azaba in ya kwanci alkawari, yana aure da mai addini amma shi bai addini, yana yaudara.
Allah shi miki azaba, in ji Allah, abu ne mai sauƙi. Allah ya kiyaye.
آمين.
Sai kuma ya ce,
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, cikin ku wadda duk ta yi da'a ga Allah, ta ji tsoron Allah, ta yi biyayya ga Allah, ta yi biyayya ga manzon Allah, nu'tiha ajra menene ajraha wa ta'amal salihan, ta yi aiki na ƙwarai, nu'tiha ajraha marratayn. In ji Allah ya ce za mu ba ta ladanta ninki biyu, ninkin tana aure da annabin Allah da kuma ninkin ibada da ta yi wa kanta, ko kuma in ɓangaren ki ne a baki lada saboda ke cika alkawari, a baki lada kuma saboda ke yi da'a ga Allah. Wa'annan abubuwa duka duk fawa'id ne wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala yake kyautata ma rayuwa aure, matuƙar mace ta mutunta aure kuma ta rayu tana girmama al'amari.
وأعتدنا لها رزقا كريما.
Allah ya ce in ta mutu, wa atadna laha rizqan karima, mun yi mata tanadin arziki na daraja, arziki na karamci domin girmama ta da kuma ɗaukaka ta. Muna fata Allah ya shiryar da matan musulmi akan wannan.
آمين.
Domin dukkan ku ya kamata ku san da wani abu, da mu da ku mu duka Allah ya yi alkawali, kowane ya yi addini fa shi Allah zai ba lada, kamar yadda Alkur'ani da kansa ya faɗa, Allah da kansa ya ce wal mu'minuna wal mu'minat.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر
Me suke yi? Na'am.
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Allah subhanahu ya ce ula'ika
أولئك سيرحمهم الله.
kun gani Allah ya girmama maza ya kuma girmama mata. Allah ya tabbatar da cewa lalle ne ‘yancin da aga maza na addini mata suna da wannan ‘yanci, sai dai wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya istisna'i ya toge ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mummunai maza da mummunai mata, ba'aduhum min ba'ad, awliya'u ba'ad, sashen su masoya sashi ne.
أولياء بعض.
Ma'ana wato akwai yan uwantaka addinin musulunci tsakaninsu. Ya amuruna bil ma'arufi wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da ayyukan alkhairi kuma suna hani daga aikata miyagun ayyuka, kuma suna tsaye da sallah, suna bayar da zakar dukiyarsu da Allah ya hore masu,
ويطيعون الله.
kuma da ka gansu suna da'a ga Allah, suna da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya musu alƙawali ya ce ula'ika sayarhamuhumullah, wa'annan ko me ta daɗe Allah zai ji kansu ya musu rahama, Allah ya sa da mu a cikinsu. Shi yasa a cikin wannan aya da Allah ran mai karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma irin wa'annan mata alƙawali zai ba su lada guda biyu kuma da wani irin arziki na girmamawa saboda tsare alƙawali da kuma addini. Na'am.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا.
Fala tahda'na bil qawl wa qulna. Don haka kada mace ta ce ai ga abokiyata nan tana shan holiya ni an takura mini. A'a, wadda duk an riƙe da kalmar shahada la ilaha illallah ba ta zama ɗaya da wadda ba ta san ma'anar la ilaha illallah. Bai yiwa ke kina riƙe da Ƙur'ani kuma ki zama ɗaya da abokiyarki wadda ba ta damu da Ƙur'ani ba. Bai yiwa ke kina karatu a islamiyya, kina karatu a madarasa, ki zama ɗaya da abokiyarki wadda ba ta yi karatu ba, ba ta san addini ba. Shi yasa Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, darajar ku ba ɗaya take da sauran ɗaya daga cikin darajar ɗaya daga cikin sauran mata ba.
In taqaitunna, matuƙar kuka riƙe addini kuka bi Allah. Don mace na auren annabin Allah in ba ta imani aikin banza ne. Ko kina aure da malami in baki imani ba aikin banza ne. Ko kina aure da alarama ke baki da imani aikin banza ne. Saboda haka sai Allah ya sa doka don a gwada ma mata, ba wai an ce mace ba ta magana da mijin da ba nata ba, amma ana son ta sa ƙangi ta yi shi bisa akan doka. Ke ta asibiti wurin likita, ba ki da lafiya, ba a cewa a'a ba ki da izinin ki magana da likita don ya duba miki jikinki. Lalura ma in ta sa a buɗe jikinki a yi miki tiyata a yi miki fashi, shari'a ta yadda. Abin da shari'a ba ta yadda ba, ba a son wata magana ganci ko ta banza ta shiga tsakaninki da mijin da ba naki ba. Hatta yanzu haka mata waɗanda 'yan makaranta nan da suka yi lakol, in ka aure su ka fi jin daɗin zama da su bisa ga wadda ba ta yi lakol ba. Domin wadda ba ta yi lakol ba, ya za a yi ka aiko mata takarda kana Abijan, sai ta biɗo maƙota sun karanta, cikin takardar kuma ya rubuta maganganu na miji da mata na jin daɗi da 'yan wargi da 'yan ba'a. Ke ko baki iya komi ba sai ke te an karanta miki. Ɗan sirrin da an ka aiko miki sai unguwa ta jiya. Don haka akwai muhimmanci wannan makaranta da kuke yi. Nan gaba in ba ku yi karatu ba, Turawa za su zo su karɓi arzikinku kuma su ci gaba da kashe ku da wannan arzikin. Amma idan za akwai ma'aikata, likita, kun ce kun karanci likita, matanmu sun to aihuwa, aihuwa ta zo da gaddama. In ba ku yi makaranta ba kuka yi lakol, dole namiji na zai kware jikin matata ya dibi al'aurata. Kun ga akwai ɓacin rai. Amma idan akwai mace wadda ta karanta likita, sai ta je ta yi ma uwarta aiki. Sha amfanin zuwan ku ku yi wannan makarantu. Kuma ga 'yan mata, ga 'yan yara, sai a ɗauki mace sai ta ɗora karantar da su. Nan mace budurwa ta fara haila, sai ta iya gaya ma malamata ga abin da ni gani. Malamata ta yi mata haske ta ce ga wada za a yi, ga wada za a yi. Saboda haka ba an ce kada mace ta yi magana da wani namiji ba, an ce kar ta keɓe da shi, kada ta yi wannan. Na biyu, an ce kar ta yi tafiya wuri mai nisa ba da wani mijinta ko ɗanta ko ƙaninta, don ta samu mai bata agaji, kada wani mugu ya agaje ta kuma ya mata ɓanna. Duk irin waɗannan ƙa'idoji ne na addinin Musulunci da ya kare muku martaba. Ƙur'ani ya ce fala ta hada ana bil ƙauli fa yatama alladhi fi qalbihi maradun. Kada mace ta dinga sassauta murya in tana miji da magana da mijinta, ta buga mai tsawa, ta waɗi wadda ta ga dama, kai don Allah gashi nan, kai kaza kaza kaza. Amma in ta ce tana magana da wani mai kuɗi da ba mijinta ba ko wani yaro, sai ta ɗore mai magana da harshe mai kyau. Allah ya ce kada a yi haka. Mutum ne baƙo na ya zo ya ganki tsaye, mace aure kike da hijabi, shi ko bai san wace hanya aka bi a ta yi a bala ba, ke kuma ke san hanya,